Wani lokaci kenan a lokacin mulkin Shugaba Muhammad Bazoum da sojoji ke masa faretin girmamawa a birnin Niamey. Sannan kuma ana ganin cewa irin waɗannan abubuwa mutane ba za su taɓa mantawa da su ba. Nan dai garin Tillabéri ne a lokacin da Shugaba Muhammad Bazoum ɗin ya iso. Kuma dubun dubatar al'umma talakawa da ma al'ummar gari suka fito domin dai tarba da kuma jinjina masa. A wata ziyara ta musamman da Muhammad Bazoum ɗin ya kai garin Tillabéri da kuma wani yanki da ake ganin yake da tsauninnika da kuma wato wuraren da ke da sahara da kuma shine mafi wato haɗarin wuri wanda yake fama da matsalar 'yan bindiga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo wannan tasha tamu mai albarka. Idan yanzu kuwa fara zuwa, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu. Yau dai za mu duba ne da kuma nazari dangane da yadda al'ummar wato Tillabéri suka ji takaicin kifar da gwamnatin Bazoum, da kuma yadda ake ganin cewa Shugaba Muhammad Bazoum ɗin na da kyakkyawar alaƙa da waɗannan mutane. Mafi akasarin mutanen dai talakawa ne da kuma manoma da wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati. Shugaba Muhammad Bazoum dai na da kyakkyawar alaƙa da al'ummar Nijar ƙwarai da gaske. Sai dai ana ci gaba da tafka muhawara dangane da kifar da gwamnatinsa da kuma yadda za a iya cewa wasu daga cikin mutane, musamman ma 'yan jam'iyyar tasa, suka fara juya masa baya. Da dama dai na ganin hasashen da ake ma Shugaba Muhammad Bazoum ko kuma batun da ake yi na cin amanar ƙasa da haɗa kai da 'yan Faransa tamkar zargi ne kurum ake ma Shugaba Muhammad Bazoum ɗin. Inda gefe ɗaya mutane ke ganin cewa Bazoum ɗin na da kyakkyawar alaƙa da mutane da kuma babban kishi a zuciyarsa na Nijar ɗin. Wasu dai na ma Bazoum ɗin zargin cewa ya haɗa kai da ƙasar Faransa ne ta hanyar da wato ake ci gaba da musguna ma Nijar. Wannan ma dai shine babban wato abin da ya ƙara wato kawo saɓani tsakaninsa da sojojin juyin mulki da suka kifar da gwamnatin satin watanni 3 da suka wuce. Bazoum ɗin dai ana ci gaba da yaba halayensa da kuma yadda yake bin ƙauyuka a lokacinsa da kuma yadda yake tallafa ma al'ummar karkara, musamman ma garuruwan da ke fama da talauci. An dai shaidi Bazoum ɗin ta hanyoyi da dama ta hanyar yin odar abinci daga Najeriya da sauran ƙasashe domin tallafa ma mutanen karkara. Yanzu haka dai ana ganin cewa makomar Shugaba Muhammad Bazoum ɗin a hannun sojoji ba abu ne mai kyau ba. Duk da yake dai likitansa na ba da tabbacin cewa Bazoum ɗin na cikin ƙoshin lafiya. Sai dai al'ummar duniya da dama na ci gaba da damuwa, musamman ma a yankunan Tillabéri.